Gaske kuma wato ainihin wannan makon, kamar yadda na ambata, za mu mai da hankali ne akan yadda al'amuran suke kasancewa na fassara mafarki kafin zuwan musulunci. Sannan za mu so mu kai bayani ne akan shin wa'annan mutanen da suke a wannan lokacin, musamman a ƙasashen Larabawa, kafin zuwan addinin musulunci, yaya suke gudanar da tasu fassarar mafarki?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Kamar wadda ka yi tambaya, su lokacin jahiliya kafin zuwan musulunci suna da wasu hanyoyi da suke bi domin biɗa fassarar mafalkin da suka yi. Domin kafin zuwan musulunci mutane biyu ne ko kuma dangi biyu ne suke da girma ga su mutanen da suke rayuwa a wannan ƙarni. Su ne daga mawaƙa sai bokaye.
To.
Waɗannan su ne an muhimman mutanen da su mutanen wannan ƙarni na jahiliya suke ganin girmansu. Akwai irin ƙasar Yaman.
Na'am.
Da kyakka gidan da ba a samun mawaƙi.
Yemen.
Amma hatta kai ma dai ba za a ba mutum aure ba sai mawaƙi suke ba aure.
Sai mawaƙi, eh, na'am.
Sai su kuma abin da ya shahi a su bokaye, su kuma su an marjin al'amarin su mutanen jahiliya, ko yaƙi za a yi.
Na'am.
Komi za a yi na al'amuran su, to sun karkata ne kan su bokayen, su ne suke biɗa domin su samu bayani gamsasshe game da abin da suke so su sani ko kuma suke biɗa su samu nasara kan shi. To a jahiliya akwai wasu manyan bokaye guda biyu waɗanda
Wancan lokacin.
Na wannan lokaci. Su ne waɗanda sun kai shahara kan abin da ya shahi mafalki, suna tambaya su don su komi shi su suke tambaya.
Na'am.
Akwai wanda ake kira Sadihu bin Rabi'a al-Ghassani.
Na'am.
Shi wannan Sadihu bin Rabi'a al-Ghassani ai shahararre ne kan abin da ya shahi bokanci, kuma idan aka yi mafalki shine suke biɗa.
To.
Sai wani kuma wanda ake kira Shiqqu bin Sa'ab ibn Yashkur.
Na'am.
Shi ma yana cikin manyan bokayen da suka yi girma a lokacin jahiliya duka ƙasashen Larabawa.
Na'am.
A shi wannan Sadi wanda muke magana kan shi, ya taɓa zuwa a ƙasar Makka, wanda akwai wani bayani da Abdullahi dan Abbas ya basuwa game da shi.
Na'am.
Lokacin da ya zo, Banu Abdulmanafi da dai manyan waɗanda suke manyan ƙasa Saudi, Ƙuraishawa sun tarbe shi.
Na'am.
Kuma sun yi mishi tambayoyi kan abin da ya shahi wasu matsaloli, kuma ya amsa musu tambayoyin.
Na'am.
Sai dai shi shina da wani abu wanda yana cikin ajaib, wanda ba a taɓa gani ba ko ba a saba ganin shi ba. Shine duk jikin shi babu inda yake da ƙashi in ba honhomakkan shi ba.
To.
Duka wadda kaga ana naɗe tabarma haka aka naɗe shi. Kuma babu abin da ka motsi cikin jikin shi daga idanuwan shi sai halshen shi kawai. Su ɗaya ne suke motsi.
To fa.
Shi kuma wanga shikun da ake magana kan shi, shi ma kan shi abin mamaki ne. Domin duk halittar da Allah ya ma ɗan adam ta jiki, wadda an kai bibbiyu ɗin nan, to shi guda guda shi ke da.
Na'am. To fa.
Shi yasa suka ambace shi shikku, wato kawai tsagin mutum bai cika mutum ba. To waɗannan su ne a shahararrun mutane daga cikin bokaye na ƙarni na lokacin jahiliya, waɗanda akwai wata ita ma mace ce, ita ma bokanya ce wadda an ce lokacin da an kahe su ɗaya rana an kahe su da shi shikkun ga da Sadihun.
To fa.
To kuma ita wannan ita bokanya an kai ta ta yi musu abin nan, ta yi musu tohi, wanda tana tsammanin wai su za su gadon ta bayan ta wuce.
Bayan ta wuce su ci gaba da aikin nata.
Su ci gaba. To su waɗannan bokayen, akwai wani sarki wanda ake kira Rabi'a bin Nasar.
Na'am.
Wato shi Rabi'a bin Nasar sarkin ƙasar Yaman ne. Yana cikin sarakuna na Tababi'a. Wato ya mulki ƙasar Yaman. To akwai lokacin da ya yi wani mafalki wanda mafalkin ya hirgita shi sosai.
To fa.
Hankalin shi ya tashi. To sai ya tara duka bokayen da suke ƙasar Yaman, da yankin Larabawa gaba ɗai.
Na'am.
Ya tara masihirta, ya tara masu duba, ya tara masana ilimi na taurari. Ya ce, ina da buƙatar na yi wani mafalki, ina so ku fassara mini shi.
Na'am.
Sai suka ce to shi faɗi mafalkin da ya sai su fassara mishi. Sai ce a ba zai faɗi ba, amma dai son ya kai wanda zai tahowa shi faɗa mai ya ce mai ai ga mafalkin da kai, ga mafalkin da kai, shi ba shi zai faɗi ba. Amma dai cikin waɗanga bokayen da sauran mutanen da ya tara yana so su faɗi da kansu abin da ya gani.
Su faɗi kuma ba tare da ya haɗa musu
Ba ya faɗa musu ba, wai in ya faɗa musu kawai in sun bashi tawili yana ganin kawai abin ba zai yiwu ba.
Na'am.
Amma dai wanda ya faɗa ma abin da ka gani, to shi zai iya sanin tawilin mafalkin.
Kamar
Sai suka ce to mu dai wanga abin da kake nuhi ba za mu iya yin shi ba.
To fa.
Amma dai akwai wasu bokaye waɗanda mun ka tabbatar da su za su iya yin wannan. Akwai wanda ake kira Sadihu, akwai Shikku, ba mu da kamar su. Sai sako an ka kira, an ka zo sai ya fara da shi Sadihun.
Na'am.
Ya tambaye shi cewa ka ji abin da nake so, kana iya faɗa min mafalkin da ni ko kaman tawili? Ya ce yana iya faɗa ma.
Na'am.
Sai ya ce to mafalkin da ka yi dai, kayan mafalkin wani dunkule na wuta ya faɗo daga sama.
To fa.
Ya taho duk inda ƙasar Tihamata take, ya ƙone duk wani abu mai rai.
Na'am.
Duk ya ƙone gaba ɗai, kana kallon shi. Sai ya ce lalle baka faɗi ƙarya ba, haka shi a mafalkin da na yi.
To fa.
Sai ce to mi a tawilin mafalkin? Sai ya ce mai to abin da annan za a samu matsala nan ƙasar Yaman. Wato wasu mutanen ƙasar Habasha za su kawo hari ga ƙasar Yaman, kuma za su ci ƙasar Yaman, su a mallaki ita wannan ƙasar.
Na'am.
Sai shi sarkin garan shi ya ɓaci. Sai ya ce to na ji wanga abu amma ban ji daɗin shi ba.
Na'am.
Sai ce to yaushe na abin zai faruwa, shin ga mulki na ne za a yi wanga abu ko kuma bayana?
Bayan mulki ne, na'am.
Sai ya ce to lalle bayan ka ne, kawar da shekara 60 ko shekara 70 wanga abin zai faru.
Na'am.
Sai ya ce to in har abin ya faru, su waɗannan da za su tawa su Habashtawan da za su cin ƙasar Yaman.
Na'am.
To su kuwa a al'amarin su zai kasancewa? Sai ya ce musu to su ma kansu bayan sun yi wannan sun kafa daular su, su ma za a yaƙe su, a fishe su da cikin ƙasar Yaman gaba ɗai, kuma wani basarake wanda ake kira Iramu zai mulki ƙasar.
To fa.
To sai ya ce to shi ko Iramu ɗin, shi ko a al'amarin shi zai kasancewa? Sai ya ce to shi ko wani ba annabi wanda yake bai tsalki, wanda yake amsa wahayi daga sama, to shi ne zai tahowa ya kare mulkin shi wannan Iramu ɗin.
Na'am.
Kuma shi yana cikin zuri'at Galib bin Fihir.
To fa.
To shi Sadihu shi abin da ya bashi tawili. Sai ya ce to ya ji abin da Sadihun ya faɗi.
Na'am.
Sai ya ce to shi Shiƙo, shi ko a shigo da shi. Da ya ce a shigo da shi Shiƙun, shi ma kan shi sai ya bashi daidai da abin da Sadihun ya bashi. Sai dai ɗan bambanci kaɗan ne an ka samu duka ga tawilin su, amma ma'anar ta fita. Ma'ana abin da ake so ta fita, shi ne ya faɗi cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam shi zai wace duka ƙasashen, duka waɗannan masu mulkin, kuma addinin musulunci zai kafu. Shi an mahallu shahidi na mafalkin. To shi na shi ba kan shi sai shi Rabi'a ya ji abin da shi Shiku ya faɗi da wanda Sadihu ya faɗi sun zo daidai. Don haka sai ya gamsu da mafalkin da suka fassara mishi.
To fa.
To bayan zuwan musulunci mun san cewa su kahin zuwan musulunci bokaye su ne suka dogara gare su ga tambayan mafalki, kuma ga duk abin da ya shahi abin da ya shahi al'amuransu.
To amma akaram kallahu, kayan ka tahi gaba. To mi sun ka ɗauka, mi ne matsayin boka a wancan lokacin su gare su kansu ɗin?
To su Larabawa abin da suka magana kan in an ce mutum boka ga lokacinsu. Sai akwai wani malami wanda ake kira Muhammad bin Habib. Yana cewa wala yakunu kahinan hatta yakunu ma'ahu shaydanun min aljinni.
Da Larabawa duk sun ji an ambaci mutum an ce boka, to abinda sun ka ce lalle sai yana tare da wani shaiɗanin aljani wanda yake bashi labarin mughayyabat, wato abubuwa waɗanda ba a gane su ba, ko kuma abubuwan da ka faruwa wasu yankuna masu nisa.
Wasu abubuwa ba gane su ba. Na'am.
Su Larabawa shi abin da suka ɗauka.
To fa.
Shi na akwai ɗaya daga cikin malamai ana kiran shi Burhanuddin al-Halabi, a cikin littafin shi na Asiratul Halabiya ya yi magana yana cewa wal kahanatu hiya al-ikhbaru anil ghaibi. Su dai abin da su sun ka ɗauka su Larabawa da an ce boka ana nuhin mai ba da labari kan abin da ya shahi gaibi.
To fa.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi ko yayi magana yana cewa laysa minna man takahana aw tukuhina la.
Ƙwarai.
Yace duk wanda ya yi bokanci ko kuma an kai mishi bokanci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba shi tare da mu.
Ƙwarai. Subhanallah. Ya. Haka. To a karamar Allah da yake ka ɗauko bayani kuma ga saƙonni suna ci gaba da towa, suna ci gaba da tuɗaɗuwa. Ban san ko za mu tattaɓa sakonnin nan saboda ko a kai shekara ta gaba.
Mu ga saƙonni ko?
Na'am, to bari mu je ga sakonnin namu kamar in ya so albashi idan lokaci ya yi malam shi ƙara yin bayani ko kuma Allah ya kama sati mai zuwa mu ɗaura daga wannan bayanin da ya yi na shi Sidihu da Sikkun da yadda shi Rabi'a ya ɗauki bayanan da sun kai mai game da dukkanin abubuwan da ya gani a cikin mafarki. Sai ya alabashi ya so mako mai zuwa a ƙarin bayani akan yadda wannan al'amari ci gaba da kasancewa da ma yadda al'amarin yake ga zuwa musulunci. Wannan saƙon na farko a karam kallawa yana cewa assalamu alaikum, don Allah ina son a fassara min wannan mafarki, shanu na biya ta. Na gode, sako daga Ummu Salma. To ka ji wannan saƙon. Bari mu je ga wasu.
Akwai bayani guda a ya kamata su sani su masu turo saƙo cewa ga ƙa'ida ta fasara mafalki abubuwa biyar dole sai an san su ga mutum.
Na'am. Na'am. Na'am.
Daɗa cikin biyar ɗin ana mafi yawa kuma uku sun kai tasiri, amma ba a sani ba cikin biyar ɗin wane ne ukun za su zama.
Jaka akwai buƙatar su yi ƙarin bayani kafin.
A yi bayani na ɗaya dai mutum sai ya ambaci sunan shi, don wani lokaci tawili yana komawa kan sunan mutum.
Na'am.
Sa'an nan kuma ya faɗi sana'ar da shi kai, in kuma yana da aure ya faɗi, kuma in akwai wata muhimmiyar wani abu da yake fuskanta kuma sai ya faɗe shi, domin mahi yawa a duka mafalkin da musulmi suke yi bushara ne kan wani abu na alheri da zai zo musu.
Na'am. Na'am.
To don haka in an san da wannan ba za a tsaya dogon bincike ko dogon tambayoyi ba.
Eh, kai tsaye sai amsa ta taho gamsassa.
Don haka a taƙaice lalle dai a san mutum yan sana'a shi da yana da aure ko ba shi da aure, sa'an nan kuma da wasu muhimman abubuwa da ya fuskanta ko da ba ambaci sunan shi ba, don abin nan don asirtawa ba matsala ba ne, zai rubuta sunan shi, amma shi mai faɗi ba sai ya faɗi sunan shi ba.
Na'am. Na'am. Eh. Na'am. Na'am.
Eh, akwai buƙatar sunan sannan sai mu yi magana.
Sai a yi magana a kai, na'am. To wannan ya ce assalam, na yi mafarki na ji da mamata da 'yan uwana gidan wani da nake so amma baya suna. Har mun fito daga gidan kawai an kamanta hijabi ɗin ƙanwata, mamata ta ce na je na ɗauko, da na je ɗaukowa muka haɗu da shi mutumin ya raka ni. Muna magana sai ga babana ya ce ya sake ni yana mai faɗa, amma shi mutumin bai ce min komi ba, kawai ji na yi an kama hannuna ana ta gudu. Ko da na duba mutumin ne sai na ce ina za mu, sai ya ce bai sani ba. Na ce matarsa fa da 'ya'yansa, ya ce babu ruwana, sai na farka. To ina fata ka ji bayaninta.
Eh, na ji kaga bayanin da ta ce tana son shi ba shi son ta.
Na'am.
To ya nuna cewa ka wata akwai tunanin shi cikin zuciyarta.
Na'am, koyaushe.
A shi kuma su malaman fassarar mafalki sun lissafci hadisun nafsi cikin mafalkai waɗanda suke ba su da tasiri. Ma'ana abin da ka samu ranka ne sai ka kwanta sai ka gane shi.
Na'am. Don haka babu wani abun da ke na ma'ana ba, na'am.
Bai ba da wata ma'ana ba.
To ne ce assalamu alaikum, ni ne na yi mafarki ina tafiya na zo bakin wani ɗaki. Sai na leƙa na ga wata mata balaraba ce da mutum kwance kusa da ita a lulluɓe. Sai ta ce da ni wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne.
To, shi ma wannan bai ma rubuta sunan ba, duk da yake dama mun ce za a asirta sunan. Akramakallahu, ka ji shi wannan.
To, ko da mun ga mafalki Annabi sallallahu alaihi wasallam, a malamai sun kasu kashi biyu kan abin da ya shafi mafalki Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba'alin malamai sun ce sai an gane shi bisa ga sifa ta haƙiƙa, wadda take sifa ce wadda an ka ba da bayanin shi, kamar irin littafai irin na Shama'ilul Muhammadiyya da kuma irin littafi na Ashifa na Alqadi Iyad da sauran littattafai da suka bayyana sifa ta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka.
Kuma cikin waɗanda na tafi kan wannan magana, akwai shugaban wanga fanni na abin da ya shafi fasarar mafalki, wato Ibn Sirina, shi ma ya bi fatawa ta malamin shi Abdullahi da Abbas.
Na'am.
To, wasu kuma cikin malaman fasarar mafalki sai suka ce a'a, duk da an ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine, domin hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Man ra'ani faqad ra'ani haqqan, fa inna shaytanu la yatamathalu bi." Ya ce duk wanda ya gane ni cikin kwana, haƙiƙani na ya gani, domin shi shaiɗan ba zai yi kama da ni ba. To shi na sai su malaman suka ce to in haka nan ta faru, duk wanda ka gani to shi ne, sai dai ana gwada ma shi gwargwadon imaninka, gwargwadon salaharka, gwargwadon ibadarka. Don haka ɓangare biyu ne.
Na'am.
In dai mun ɗauki waccan fatawa ta su waɗannan malamai, su Ibn Sirina da Abdullahi da Abbas da sauransu waɗanda goyi bayan wancan magana.
Kwarai.
To sai mu ce lalle sai ka faɗi sifa ta an ji ta, in ita ce ita ce.
Na'am.
In ba ita ce ba kuma, in ko mun ka komo bisa ga wanga kauli wanda shi an mahi shahara a wajen malaman fassara mafarki, cewa in an ka gane shi shine, domin sun dogara.
Na'am.
Sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin maganar da ya ta mafalkin shi, bai yi magana kan abin da ya shafi cewa sai an gane shi da sifa cikakka ba. Bai kawo wannan ba, illa dai ya kawo shi bisa ga umumi.
Na'am.
Don haka mafalkinta in dai wancan ne, to yana nuna mace ce ta yi shi.
Na'am, eh.
To yana nuna cewa shi ne ɗin.
Na'am. To wannan ce, assalamu alaikum malam, menene fassarar mutum ya yi mafarki yana ta rusa kuka? To nan kan ba a sa suna ba kuma babu jinsi.
To shi wannan yana cikin mafalkai da ba a buƙata ba sai ka faɗi suna. Akwai abin da suke kira at-ta'biru bid-didd wal maqlub, wato fassara mafalki da kishiya abu da juya shi daga wanda yake zuwa kishiyar shi.
Na'am.
A kuka, in mutum mafalki yana kuka cikin kwana, to abu guda ake so a sani, kukan nan da hargowa ce ake yi irin wanda ka nuna musiba babba, ko kuma irin kuka wanga na hawaye wanda ita shari'a musulunci ta yarda da shi. To idan mutum ya yi wannan na hawaye ne kawai, to ya nuna farin ciki ne zai yi. Idan kuma ya yi
Idan kuma aka turo saƙo, kamar yadda malam ya bayani, a yi magana akan yanayin da mutum yake ciki, shina da aure ko baya da aure, ko kuma yana wace irin sana'a shike, domin kai tsaye a samu a ba da bayani akan abin da shi mafarkin nashi wanda yi yake nufi, insha Allah, kamar yadda aka ambata. Wannan ya ce, assalamu alaikum akaramakallah, ina son a fassara min, ni ne na yi mafarki ina jan raƙumi, kuma ni ba da raƙumi, sannan ba sana'a ta bace. To kaji wannan shi kuma namiji ne ga alama yi wannan mafarkin.
To shi raƙumi yana da huskoki da yawa wajen tawili.
Na'am.
Wani lokaci zai nuna tahiya ce mutum zai yi, a wani lokaci yana nuna aikin hajji ne, a wani lokaci kuma yana nuna maƙiyi ne, su kuma ga mata wani lokaci yana nuna iska ne. To idan mutum mafalkin ya ja raƙumi, in dai ɗan kasuwa ne, to ya nuna tahiya ce zai yi wajen harka ta kasuwanci.
Wani waje kenan.
Eh, wani wuri ne, eh.
Na'am.
Domin su malaman luga ishtiƙaƙin suna al'ibilu yana nuna abin da ya shafi tafiya ne. To shi na sai su malaman fassara mafalki suka ce to idan an ka gane shi tafiya ce, in kuma cikin ayyamul hajji ne yana nuna aikin hajji ne, amma sun sa sharaɗi cewa sai in an ga mutum balarabe jaye da shi. Amma wasu daga cikin su malaman fassara mafalki suka ce a in dai ka hau cikin ayyamul hajji to mahi yawa aikin hajji ne mutum zai tafiya yi.
Na'am. To akar makalla sai wannan yake ce assalamu alaikum, Allah ƙara ma malam nisan kwana. Ya ce ina son a yi min bayani, ni ne mafarki na mahaifina ya rasu, ya kuma daɗe da rasuwa, sai gashi ya sallama ya hito yana kiran a gwada mai inda manzon Allah yake. To sai ya jawo hannuna, wato da bayan da yake sai ce sai ya jawo hannun shi yana ƙoƙarin nuna mai shi, sai aka ce mai gashi nan. To shine sai ya farka, shine ya ce hankalin shi ya tashi yana son a gaya mishi shin wannan menene.
To shi mamaci a idan aka yi mafalkin shi, abin da su malam fasara mafalki suka ce a saurari mina na shi ke faɗi. Duk abin da ya faɗi wani abin zai taho da tawili, wani zai taho sarihi. Ma'ana akwai abin da zai faɗi sai an biɗi tawilin shi domin dunkulallen magana ce. Akwai kuma abin da zai faɗi wanda kowa zai iya fahimta.
Na'am.
Amma cewa shi wanda ya rasu gashi ya ce a gwada mishi yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, to yana nuna cewa kawo samun rahama ne ga shi wanda ya rasu ɗin.
Na'am. To bari mu je ga wannan saƙon, duk da yake na ga lokaci na karatu muna kar makalla, sai mu rufe da wannan saƙon na ƙarshe wanda yake cewa assalamu alaikum akar makalla, ina son a haɗa min ni ne mafarkin ina rabon kuɗi, alhali ni ɗan makaranta ne kuma aiki ma nake nema, sannan kuma ba ni da aure.
To shi kan muna bi ɗan magana ma'ana biyu gare shi.
Na'am.
Shi yana raba ka wasu sadaka ta ga yana yi, ka san akwai bambanci da sadaka da kuma raba ma mutane.
To bisa ga rubutun da ya yi abin da ya ce rabo dai. Rabawa, rarraba shi na mimmiƙawa haka.
Mu dai ƙara samun bayani game da shi.
Na'am, to idan mai wannan saƙon
In yana tare da mu sai ya faɗi sun sadaka ta ga yana yi koko in.
Na'am. To kar makallahu insha Allah a nan dai za mu ja burki a cikin wannan shirin saboda wato ainihin yanayi na lokaci. A madadin shi kan shi wanda ya ɗauki nauyin gabatar da wannan shirin a kowane mako, wato manajan darakta na Maslaha Trading Company Limited, wanda shi ne ɗauki kawo nauyin kawo muku wannan shirin, wato Alhaji Bello Yakubu Turakin Dange da Wababi, manajan darakta na Mas Hala Trading and Construction Company. Muna godiya sosai. A madadin shi kan shi da mai gabatarwa a hali yanzu Malam Umar, ni Umar Ahmad Kwarar na gabatar da kuma Mallam Aliyu Yakubu Abubakar da yake ba da bayani akan tarihin samuwar fasarar mahalki, nake cewa salamun alaikum, barkulahiya, sai wani mako insha Allah.